To zai yaƙi zaluncin, kuma ya ce a yaƙa zaluncin. To yau na ɗiga ɗan ba na yaƙan zalunci, kamar yadda ya ce jam'iyyar PDP jam'iyyar alkafara, ya tsine wa jam'iyyar PDP, ya tsine mata a kan mimbari. A tarihin duniya ba a taɓa yin mahalukin ɗan adam wanda ya zo a kan mimbari na sallah.
Wannan matashi ya cire tsoro, ya cire fargaba, ya zo ya zauna yana ta kwaye bayan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami game da da'awarsa a baya da kuma matafiyan siyasansa da irin maganganu da ya yi a lokacin da aka zalunce shi a jam'iyyar APC. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. ‘Yan uwa masu ƙima, wannan matashi da kuke gani ya yi maganganu waɗanda suke akwai abin ɗeba, akwai na zubarwa. Ko shakka babu, a lokacin da aka zalunci mutum yana da dama da ikon ya fito ya ce an zalunce sa, kai yana da hakki, hakkinsa ne ya nema a lokacin da aka zalunce sa. To, mutane da dama suna zagi ko cin mutunci ga ire-iren waɗannan matasa a lokacin da suka fito suke magana kan zalunci ko kuma wani kama karya ko fin ƙarfi da aka yi wa iyayen gidansu ko aka yi wa su kansu. Idan muka duba abin da ya faru a jihar Gombe lokacin da shi Farfesa ya koma cikin wannan jam'iyya ta PDP, ba a yi shawari ko kuma an zauna an nemi daidaito tsakaninsa da masu neman takara ba. Ko shakka babu, bamu da ja, ya fi su mutane, ya fi su capacity, ya fi su kuɗi, ya fi su komai, mun san haka, kuma ya fi su cancanta a tsaida shi a wato jam'iyyar idan har ana so jam'iyyar ta kai ga gaci. To amma inda gizo ke saƙa shi ne bai kamata a yi kama karya a zalunci waɗanda suka jima suna hidima wa jam'iyyar kuma suka yi yunƙurin a ba su dama su tsaya takara. Su ma suna jin suna da jama'a. To amma sai aka zo kwatsam sai suka gani kamar yadda kowa ya gani, kamar yadda suka ayyana, wanda hakan zalunci ne, ko kowa ya sani zalunci ne ƙarara. Kamata ya yi a zauna da su, a tattauna, a gamsar da su, a ba su hujjoji da dalilai cewa ga abin da ya kamata a yi, a nemi yardansu. In ba su yarda ba ko aka samu wanda bai yarda ba a cikinsu, za a iya rabuwa da shi. An dai yanke hanzari kuma an zauna da shi, duk abin da ya biyo baya an dai ɗauki matakin da ya kamata. Amma a ce kawai an zaga kawai sai dai ana sanarwa, wannan nau'i ne na munafurtar su. Saboda haka mu saurari raddi ko martani da wannan matashi ya yi. Daga bisani in muna da dama ko wato ainihin mu yi tsokaci akan bayanansa, za mu yi insha Allahu.
Daga nan sashen Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, za mu tattauna ne ta cikin shirin siyasa na harshen ka linzaminka, wanda wannan shirin yau ya samu bakoncin Honorable Nafiu Usman Bello Scorpion, wato kwamanda mai zafi na 'yan gwagwarmayan arewacin Najeriya, wato daga jam'iyyar APC a nan fadar jihar Gombe. Kwamanda, muna maka barka da wannan lokaci kuma barka da sallah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Ibrahim Elshalami tare da al'umman jihar Gombe. Da farko muna yi kowa barka da sallah. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana muka yi sallah lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa a gama shagulgulan hidiman sallah lafiya. Ina yi wa kowa barka da sallah.
Masha Allah.
Na biyu, ina so na yi magana ne, ko in ce yau na ƙaddamar da yaƙan zalunci.
To, ta yaya?
Na ƙaddamar da yaƙan zalunci kamar yadda ya faɗa a baya.
Shi waye?
Shi wannan tsohon minista ya ce zai yaƙi zalunci, kuma ya ce in dai an yi zaluncin ko da ta yi favoring nashi, to zai yaƙi zaluncin, kuma ya ce a yaƙa zaluncin. To yau na ɗiga ɗan ba na yaƙan zalunci kamar yadda ya ce jam'iyyar PDP jam'iyyar alkafara, ya tsine wa jam'iyyar PDP, ya tsine mata a kan mimbari. A tarihin duniya ba a taɓa yin mahalukin ɗan adam wanda ya zo a kan mimbari na sallah, ana sallah, ka zo kana jan manyan kalmomi kana muzanta jam'iyya. A cikin jam'iyyar nan akwai malamai, a cikin jam'iyyar nan akwai dattawa, a cikin jam'iyyar nan akwai sarakuna, akwai kowa da kowa da babu. Ka tsine wa jam'iyyar, ka ce jam'iyyar alkafura. Yau sai gashi an zo a wani kango na hall wanda ba ma ofishin jam'iyyar PDP ba, an zo wai ana ɗaukar takara ana baka, wai kana cewa wai power to the people, wai Allah ya baka power a Najeriya, a duniya, Allah ya baka power a lahira. Da yardar Allah, Allah ba zai baka power ko a Gombe Local Government ba, domin wannan mutumin wallahi tallahi In muka yi kuskure, ko shugabancin Gombe Local Government ya samu, na rantsa da Allah sai mun yi kuka da kanmu. Mutum ne da yake kyaman mutane, baya bukatan, in dai kai dan talaka ne baya bukatan ka. In dai kai mutum ne mai son gaskiya wanda zai yi tufka da warwara ka gaya masa gaskiya, baya mu'amala. Shi yasa ka ga yara ƙanana ne suka kewaye sa.
A'a, amma Honorable Nafi'u, duba da ganin cewa yanda yake mu'amala da al'umma ka Nan da yawa yanda ake ga yake yi da jama'a.
Su wa yake mu'amala da su? Don Allah. Bari in gaya maka wani abu.
Yake haba-haba da su, kuma za ka Baya son jama'a.
Ta ina? A yanzu ne da yake son kayan mutane.
Abin da kake faɗa kuwa.
Don Allah, muna magana na adalci ne. Ka gaya mini wani abokinsa wadda suka tashi tare, wadda suke tare har yau. Su waye ne abokansa?
Ba a Rasa ba ai.
Ina suke? Ka taɓa jin ya ce maka akwai abokinsa malam wane, ko ya ce maka ɗan gidan wane? Sai dai ya ce maka yana da aboki gwamna wane, a'a yana da aboki sanata wane, a'a aboki minista wane.
Wanda suka yi aiki Guda Scorpion.
Don Allah saurara. Ina zuwa. Tun da yake ka taɓa jin wani alaramma mutum ɗaya ko wanda yake ja masa baki daga lokacin da ya fara har yau, wanda ya taɓa taimaka ko da mashin ko da mota?
A'a, baka sani ba, Scorpion.
Don Allah saurara.
Ai, Hukuncin abin da baka
Na sani nake gaya maka. Irin yanzu wannan zaluncin da ya zo ya mutane, gaskiyar magana ni na tabbatar babu cikakken masoyin jam'iyyar PDP wanda zai zaɓi wannan mutumin a jam'iyyar PDP. Kuma ina kira ga hukumar INEC, ina kira ga hukumomi da suke kula da al'amura wanda ya shafi hakkin al'umma, wallahi an tauye yan PDP hakkin su, wallahi an tauye musu, an tauye wa 'yan takarkaru. Allah ya saka muku da alkhairi. His Excellency Audu Misali, irin yadda naga ka fito kake program, na san ka san me kake yi, kai ba sabon dan siyasa bane. Kuma wallahi kar ka yadda buɗe maka ido. Ka ni su Amina mai lantarki, kar ka yadda a yaudare ka kamar yadda suke faɗa za su saye ka. Kar ka yadda, mun san kana da mutunci a idon mutane. Malam Aliyu Gari, zan yi kira na musamman a gare ka a matsayin ka na babban mutum, a matsayin ka na kogunan Gombe. Kar ka yadda, kar ka aminta su yaudare ka kamar yadda kuka ce ba ku yadda ba. Ku rubuta zazzafan petition, ku tura zuwa national, kuma ku tura hukumar INEC. Ku ne wadda jam'iyya ta san cewa kuke yi wa jam'iyyar PDP takara, ku ne wanda kuka sayi fom, ku ne wanda kuka yi taro da shugabannin jam'iyya, ofishin jam'iyya. Babu yadda za a je a kama wani hall kawai, wani kango kawai ya zo kawai ana ɗaga mutum wai yana wani ikirarin wai Allah ya bashi power. Kuna ji yana cewa Allah ya bashi power a Najeriya, Allah ya bashi power a duniya, Allah ya bashi power a lahira. To ba ma yi ko ba za mu yi ba. Kuma irin wannan zaluncin za mu yaƙe ta ta ko ta wani ɓangare in Allah ya yarda.
Amma Nafi'u Scorpion, duba da ganin cewa duka al'amuran da aka gabatar ɗin nan, a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, me ya kawo maganar shigowa ta jam'iyyar?
Mutumin nan fa, mu muke gaya mutane, tun da ya ce yana jam'iyyar APC, bai taɓa zama da executive na jam'iyyar APC daga matakin gunduman Pantami zuwa matakin local government na Gombe zuwa matakin state, balle zuwa national ba. Bai taɓa zama da executive na jam'iyyar APC ba, bai taɓa zama da dattawa na jam'iyyar APC ba. Duk wani abu da ake yi na jam'iyya bai taɓa zuwa ba. Da saurara.
Ziyara zuwa ofishin
Ba neman biyan bukata ba ne. Baka ji abun da organizing secretary ya gaya masa ba? Allah ya saka maka bakas, cikakken ɗan amana da ka gaya masa gaskiya idon duniya. Haka ake bukatar mutum.
To Scorpion, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, cikin daƙiƙu, menene sakonka na ƙarshe?
Ba wani ɓoye-ɓoye. Saƙona na ƙarshe, zan ci gaba da yi wa jagoran siyasan arewacin Najeriya, shugaban jam'iyyar APC na jihar Gombe, shugaban gwamnonin arewacin Najeriya, Alhaji Muhammadu Inuwa ya ɗan majen Gombe na farko. Ɗan maje, ba mu da abin da za mu ce maka sai da mu ce Allah ya saka maka da alkhairi, domin ka ɗauko mana Sardaunan Gombe, Dr. Jamilu Isiyaku gwamna, a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Gombe. Dr. Jamilu Isiyaku gwamna dattijo ne mai ganin mutuncin dattawa, mutum ne wanda baya kyaman al'umma, mutum ne wanda kullum haba-haba yake da al'umma, burinsa ya za a iya taimake ka yi sponsor naka, ka yi karatu, ya baka aikin yi, ka dogara da kanka. Shi ne yake iya ɗaukan jari ya ba wa mutum mai kyau domin ka dogara da kanka, ka taimaki wani. Kuma ina kira ga al'umma da mu tsayuwar daka ganin cewa mun kada wancan da yake zaluntan al'umma din, saboda mu zo mu zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
Muna godiya masu kallon mu da sauraron mu. Duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, dukkanin zamu dakata ta cikin wannan shirin. Sai da shirya na gabatar, Ibrahim Shalami yake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.